Sako na biyu da nake so a isar da shi ga wannan ɗa wanda ya kai ya samu saɓani da mahaifiyarsa kamar yadda ta yi bayani har ta fito duniya tana faɗin irin waɗannan kalamai a kansa marasa daɗi. To wannan ɗa mun yi ƙoƙarin mu same shi a waya, to amma abin ya ci tura. To muna fatar ‘yan uwa masu daraja a isan masa da wannan saƙo. Ya kai wannan ɗa, har yanzu in dai kana da sauran numfashi, to lokaci bai ƙure maka ba. Kana da sauran dama, ka nemi dattawa, ka nemi malamai, ka nemi dangi, a je a roƙi mahaifiyarka, a lallashe ta, a ba ta haƙuri ta janye waɗannan kalamai da ta yi. Ka je ka nemi mutane a roƙi mahaifiyarka ta yafe maka, domin a yanzu dai kana cikin fushin Allah, kana cikin bala'i, kana cikin fushin Allah ba ɗan ƙanƙani ba. Sannan bayan wannan, wato a duniya ba za ka taɓa jin daɗi ba. Bayan wannan a lahira ba za ka taɓa jin daɗi ba, matuƙar ka taɓa haƙƙinta. Har tana kalami cewa in dai tana da haƙƙi akan haihuwarka, babu ko shakka tana da shi. Duk duniya babu wanda ya kai ta haƙƙi. Manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi wa yafi cancanta in wa biyayya, Annabi ya ce ummuka. Ya sake maimaita ce ummuka, ya sake maimaita ce ummuka, sannan daga baya ce thumma abaka, sai mahaifinka. Don haka wanda Allah ya azurta shi da mahaifiya da rayuwa, to abinda take so ka yi shi za ka yi. Yau da mahaifiyar nan za ta ce bata yadda ba sai ka rabu da wannan mata, ya zama wajibinka ka rabu da ita. Domin mahaifiyarka wajibinka ce, ita ko wata mace ba wajibi ba sai ka zauna da ita. Duk da cewa muna kira ga iyaye, ku daina shiga tsakanin ‘ya'yanku da kuka haifa da kuma ‘ya'yan da suka auro. Kamar yadda kuka haifi ‘ya'yanku kuna son su, haka wasu mutane suka haifi ‘ya'yansu suna son su, suka ɗauko su suka aura wa ‘ya'yanku a babi na amana. To sai a riƙe a matsayin amana, a yi kyakkyawan mu'amala. Don haka muna kira gare ka, ka je ka nemi yardar mahaifiyarka, ka je ka roƙi mahaifiyarka, ka nemi malamai, ka nemi dattawa, ka nemi waɗanda za su iya tausatta, su taushe ta, ta janye kalamanta, ta yafe maka don ka samu sauƙi, kai ma ana sa ran zuri'ar ka su maka biyayya. Matuƙar baka ɗauki wannan matakin ba, to lalle za ka samu kanka a wannan duniya cikin mummunan hali. Idan alƙiyama ta tsaya sai ka fi kowa shiga mafi munin hali. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka ikon gyara wannan kuskure tsakaninka da mahaifiyarka. Allah ya baka ikon gyara abin da ke tsakaninka da mahaifiyarka. Wannan baiwa Allah da tijuwa, babu ko shakka mun bata uzuri, don mun gamsu cewa ranta ne ya ɓaci, wato ranta a ɓace yake, kuma tana da gaskiya. Ranta ya ɓaci a lokacin da ɗan da ta haifa ta yi wahala da shi, aka kawo lokacin da take sa ran amfana da shi da biyayyarsa, a waye gari ya fanɗare mata har ya ƙare yana cin mutuncinta kamar yadda ta bayyana. Wannan abin damuwa ne ƙwarai, kuma wannan abin fushi ne ƙwarai. To sai dai baiwa Allah karki manta, manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa la taghdab, kada ka yi fushi. Amma hadithin mai ruwa ya ce faraddada miraran, Annabi ya maimaita ya ƙara maimaita ce la taghdab, kada ka yi fushi. Domin duk lokacin da mutum ya yi fushi, ya yi maganganu cikin fushi, waɗannan maganganun ba suka zo da alkhairi ba. Wannan kalamai, ‘yar uwa, dattijuwa, uwa, waɗannan kalamai da kika faɗa ga wannan ɗanaki, muna haɗa ki da Allah, don girman Allah, ki yi haƙuri, ki janye waɗannan kalamai. Ki yi haƙuri, ki yafe ma wannan ɗa, ki masa addu'a, ki masa fatan alkhairi, ki masa fatan zama ɗa na ƙwarai. Domin irin wannan mummunan baki da irin waɗannan kalamai da kike wa wannan ɗanaki, wallahi abin ba zai tsaya kansa ba har sai ya tsallaka kan ‘ya'yansa, wato jikokinki kenan da ‘ya'yan ‘ya'yansa. Bi ma'ana kin yi amfani da harshenki Kin ɓata zuri'arki. To mun san wannan sakamakon fushi ne. To muna roƙon Allah ya baki haƙuri, Allah ya baki haƙuri, Allah ya baki haƙuri. Muna kira don Allah, don Allah, don girman Allah, ki janye waɗannan kalamai da kika yi ga wannan ɗanaki, saboda kalaman ba su da alkhairi gare shi, kuma ba su da alkhairi gare ki. Don haka ki zama mai yafiya, ki zama wanda wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira su wato masu yafiya ko masu haɗiye fushi. Wal kadhibina al-ghaiz, Allah ya ce waɗanda suke dannewa suna haɗiye fushinsu. Muna roƙon Allah ta'ala ya shirya maki wannan ɗa, Allah ya kimtsa maki wannan ɗa, Allah ya gyara maki shi, kuma Allah ya bashi ikon dawowa ya yi maki biyayya.